To nan dai ina harabar gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda a jiya ya gabatar da wani gagarumin taro na yankar katin shiga jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya. Yanzu haka dai Kwankwason ya haɗe da gaggan 'yan adawan Najeriya da suke cikin wannan jam'iyyar ta ADC. Kuma a jihar Kano, ɓangaren gidan Kwankwaso, wato tsagin Kwankwasiya, 'yan su ne gagaruman 'yan adawa da ɓangaren gwamnatin jihar Kano. Wannan yana alamta cewar akwai kallo a shekara ta 2027, ma'ana dai zaɓen da za a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ga ma abin da Kwankwason yake cewa magoya bayansa jim kaɗan bayan yankar katin shiga jam'iyyar.
Wannan zaɓe da za a yi shekara ta 2027, kowa ya fita da fushi, kada ka fita da wasa, ka fita da fushi, ka tabbatar da cewar ka je ka zaɓi jam'iyyar.
To ba shakka wannan kalami da Kwankwaso ya yi ya nuna cewa akwai kallo kenan a shekara ta 2027. Ma'ana dai za a ga zazzafar adawa kama daga ɓangaren ƙasa da kuma jihar Kano baki ɗaya. Wannan ya nuna cewar kenan za a yi kallo, ba shakka kuma siyasa za ta canza sabon salo a shekarar ta 2027. To idan kun tabbatar cewa za a yi kallo kuma za a yi adawa mai zafi a jihar Kano, ni magamami a comment section.